A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar tashin alƙiyama. Al'ummar Najeriya da al'ummar Afirka gabaki ɗaya da kuma al'ummar Nijar da ne wannan program saboda su. Amma kafin na ce komai, zan fara jan hankali in kuma ba da shawarwari ga shugaban Najeriya Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Wajibi ku kula da al'amarin Nijar. Ku kawo ƙarshen wannan mulki na soja. Idan ba ku kawo ƙarshen wannan mulki na soja ba, to ina ganin nan da ɗan wani lokaci 'yan ta'adda za su mamaye Nijar, wa inda 'yan tawaye suka mamaye Mali. Yanzu Mali kusan kashi 60 daga cikin 100 ba ta hannunsu. Yau idan ka kula za ka ga da Burkina da Mali da Nijar mulkin soja suke. Yau gashi duk an kusa cinye ƙasar, duk an kusa cinye ƙasar da yaƙi. Kaga kenan mulkin soja annoba ne, mulkin soja bala'i ne. 'Yan Burkina sun sojojin Burkina sun tsoma mutanen Burkina cikin masifa. Su ma yanzu ƙasar rabi da rabi ce. Mali, sojoji sun tsoma Mali cikin masifa. Saboda a tunanin marasa hankali suna ganin kamar soja dan yayi ya zama shugaban ƙasa, kamar wannan watan wannan irin 'yan ta'adda za su ƙare. To yau sai gashi 'yan ta'addan ba sa jin tsoron sojojin, sun ɗauke su mata. Yau me yake faruwa a Mali? Ku mutanen Nijar kun fi ni sani. Yau me yake faruwa a Nijar? Wannan sojan da ka sani, banda bala'i da i kawo wa mutanen Nijar, saboda ya riga ya zama annoba wannan sojan. Yanzu a cikin kwana 3, idan ba ku sani ba ku sani, kasse muku ƙarya, kasse muku propaganda, kun rasa sojan ku kusan 180. 180 mutanen Nijar kuka rasa sojojinku. Amma yanzu za su fito su yi muku ƙarya, su yi muku propaganda ta wofi. Wanda yake kusan wannan sojan shine Ummul aba'isin haka. Gwanayen da suke zuwa su faɗa da 'yan ta'adda duk ya ɗebo su ya kawo su Yamai, suna gadin sa shi shi kadai. Yau gashi dalilinsa an kashe soja 180 a cikin kwana 3. Kaga wannan sojan shine babban ɗan ta'adda da izo juyin mulki. Ta'addanci da ifarewa mutanen Nijar, na tabbata cewar lalle kan Nijar za su fuskanci bala'i ga 'yan ta'adda. Shine Bazoum. Ka san da yake yana da fulan, mutum ne mai ilimi, mutum ne da yake da basira, ya san darajar birni, ya san darajar ƙauye. Ba ƙauye ne shi kuma mutumin birni ne shi. Mai kiwo ne, wata Bafulatani ne mai kiwo, bana ce Balarabe ne mai kiwo, kuma Balarabe ne ɗan kasuwa. Lokacin da izo, Boko Haram ta yi ƙasa. Sannan sai i duba iga a'a, waɗannan 'yan Boko Haram suwaye suka samu da 'yan IC, suwaye suka samu suke haɗa kai da su, suke ɗiban su, ko don saboda rashin ilimi ko don saboda rashin wayewa. Su ne mutanen ƙauye da Bafulanin ƙauye da mutanen ƙauye. Sai ce to yanzu abin da za mu yi, yaƙi kaɗai baya samun maslaha a ko'ina a duniya sai an zauna a kan tebur. I ƙirƙiro watan kamar yadda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ce a tara su, a yi musu afuwa, a yi kamfin ɗinsu, a saita su a kan suwaye masu tukunna.
A saita su akan su san mutuncin kansu, su san mutuncin ƙasarsu, su san mutuncin 'yan uwansu. Haka shugaba Muhammadu Buhari ya yi, aka fara samun sauƙin 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram. Amma shi wannan sojan da yake ɗan ta'adda ne, ya fi ma 'yan Boko Haram illa. Bazoum ya je ya yi kamfin ɗinsu, ana koya musu tarbiyya, a canza halayensu, domin wanda za a ba aiki a bashi, wanda zai shiga soja ya shiga, wanda za a bashi jari a bashi. Amma saboda wannan sojan ɗan ta'adda ne, gaba ɗaya da i wannan juyin mulkin, gaba ɗaya so izo ya buɗe waɗannan mutane su 800. Shikenan suka shiga suka koma ta'addanci. To yau gashi mutanen Nijar, muna gaya muku gaskiya saboda ko ƴan uwanmu ne, ko ku yadda ko kar ku yadda, amma masu hankali a cikinku, masu ilimi a cikinku sun gane maganar da muke faɗi. Sojan nan bai kawo Nijar alheri ba, ya kawo musu bala'i da masifa da tajarima. Yau an wayi gari sojojinku guda 180 aka kashe, 'yan ta'adda suka kashe. Kuma wannan sojan ne Ummul Aba'isi. Da bai yi juyin mulkin ba, ai da ƙasar Nijar lafiya lau take. Amma wannan juyin mulki ya haddasa muku masifar yunwa, ya haddasa muku masifar rashin zaman lafiya a ƙasa, ya haddasa muku an sa muku takunkumai kala-kala. Sannan ina so in sanar muku ku mutanen Nijar, duk mutumin da idan ga ka bacci zai riga ka tashi na wani lokaci. Wanda kuke ganin aka sa ku kuna cewa ba kwa son Faransa tana muku mulkin mallaka da sauransu, siga ta basira, ta ilimi, ta hankali, ba da haka za a karɓi 'yancin ba. Ta siyasa, Faransa ɗin nan ita ta raine ku. Har yanzu rayuwarku gaba ɗaya tana wajen Faransa. Duk abin da ka sani naku ba ku da shi, Faransa ce take da shi, sai kuma inda ta ga dama da ku. Tattalin arzikinku Faransa ce take biya, take lura da shi. Duk wani ci gaba da za a yi naku na Nijar, Faransa ce take da shi, saboda ita ce uwar gijiyarku. To ba a ɗaukan fito na fito da mai gida da yaron gida. Ta siyasa ake bi, ta ruwan sanyi, ta lumana, ta siyasa, ta dabaru, ta ilimi. Sai a samu ku zare zaren ku ba su da abawa. To ka zo ka zuga mutanen gari da yake kai wawan soja ne, ka zuga mutanen gari cewa Faransa ba kwa son su, wane ne ba kwa son su. To muna zargin nan gaba waɗannan 'yan tawayen daga ƙarshe za mu ga ina ne suke taimakon su. Saboda yanzu duk inda waɗanda kuka wa za su, duk inda za su yi muku illa, za su yi muku. Idan kun ce su bar ƙasarku, to waɗannan 'yan tawayen inda muke tunani, inda kuma muke zargi, za su iya ɗaukar nauyinsu a ko menene, su ba su duk abin da za su ba su na yadda za a rusa ƙasar Nijar. Amma da Bazoum ne a kai, tun da mulkin demokuraɗiyya ne, duniya tana kallon su, ba su isa su yi wannan ba. Ka zo da wautarka, da rashin basirarka, da rashin iliminka, ka zo ka tozarta ƙasar Nijar, ka ruguza ƙasar Nijar, ka samu tambaɗaɗɗu waɗanda ka haɗa kai da su. Dama ba wani abu ne ya kawo ka ba, kai ɗan ta'adda ne na demokuraɗiyya. Sannan kuma kai mutum ne kai da ka nuna ƙarfin soja, ka nuna ƙarfin bindiga, ka sa gaba ɗaya ka tattara mutanen Nijar ka sa su a aljihunka. Saboda kowa ya san cewa ba ka zo mulkin Nijar ba ne don ka ceci Nijar ko don ka taimaki Nijar. Ka zo mulkin Nijar don dukiyar Nijar ta zama taka. Ka yi arziki ta kowace hanya, domin a wani lokaci sai da ka so a baka mukami, Bazoum ya ce ba zai baka wannan mukamin ba, mukami ne na mutanen ƙasa.
Sannan shi kuma shugaban ƙasar, saboda shi ma ɗaurewa wannan ɗan ta'addan soja gindi, shi ma sai da i nemi ma'aikatar fetur ta koma tasa, daga shi sai 'ya'yansa da matansa. Bazoum ya ce ba zan ci amana ba, akan ne haka na gwammace in rasa rayuwata akan in ci amanar mutanen Nijar. Kaga wannan duk idan ku mutanen Nijar ba ku sani ba, mu mun sani, shi yasa muke wayan muku da kai, saboda yawancin ku mutane ne ba wayayyu ba. Mun wayan muku da masu waye, waɗanda suke wayayyu a cikin ku suna jin tsoron kada a kama su, kada a kai su gidan kaso, daga 'yan siyasar har zuwa masu kare 'yancin ɗan adam har zuwa ƙungiyoyi masu zaman kansu, kun kasa cewa kataɓus. To yau gashi abin da muke gaya muku, wannan sojojin naku 180, kuna jin idan da lami lafiya ne, wace raba da aiwa sojojinku haka? Amma gashi yanzu an wa sojojinku haka. To sannan a hankali, idan ECOWAS wallahi bata farka daga bacci ba, idan Tinubu bai farka daga bacci ba, idan waɗannan 'yan ta'addan suka yawa suka zo suka mamaye Nijar, na rantse maka da Allah za su ringa shigo da makamai cikin Najeriya su sake ɗaure 'yan ta'addan Najeriya gindi. Saboda menene? Idan 'yan ta'adda suka samu Nijar suka mamaye ta, shikenan, makaman duk da za a shigo da su daga Libya, daga ina ne, za a yi ta shigo da su inda ƙasar rariya, haka za a maida Najeriya. To don haka ina ba mai girma shugaban ƙasa Tinubu shawara, wallahi ku ɗauki matakin da za ku kau da wannan sojan tun da wuri. Amma idan kuka sake 'yan ta'adda suka mamaye Nijar, to wallahi ina gaya muku duk bala'in kanmu zai komo mu Najeriya. Makamai za a ringa shigowa da su a Najeriya a sake taimakon 'yan ta'addan mutum da yanzu ƙarfinsu ya ƙare, makamai suke nema. To yanzu da zarar waɗannan 'yan ta'addan na Nijar sun ci nasara, na rantse maka da Allah makaman da za a ringa shigowa da su ƙasanmu don a cutar da mu yana da yawa. To shi isa rama cuta ga macuci ibada ce. Ahmad Bola Tinubu da ku da Kashim Shettima sauran manyan arewa, ku yi shawara. Wannan abin da waɗannan 'yan ta'adda suka yi, wannan sojan sakaran soja da ƙiƙin soja ya jawa mutanen Nijar bala'i. Ya sa Bazoum ya tare shi akan haƙƙin al'umma, ya sa masa takunkumi, shi kuma Allah ya sa masa takunkumi akan ra'ayin kansa. Ba zai taɓa iya fitowa ba. Kuma ina so in gaya muku mutanen Nijar, a daina muku farofaganda a Yamai. Wallahi azimu duk mutane da ka sani sauran jihohi na Nijar ba sa son wannan sojojin. A Yamai ne galibin 'yan zaman banza suka yawa, wanda suke amfani da su ko da wani lokaci su fito su ba su abin da ba zai kashe yunwa ba bare kishirwa, saboda 'yan zaman banza sun yawa a Yamai. Kuma galibi duk fitinar da ka sani ta Nijar a Yamai take, saboda ba don wani abu ba, saboda waɗannan ƙabilun, ba na ce ƙabila da suka saba mulkin Nijar, suka saba mulkin mallaka a Nijar. Waɗannan ƙabila su suka kawo masifa cikin Nijar. Da kowa ba ɗan Nijar ba ne sai su. Fulani ba Fulatani ba ɗan Nijar ba ne, Balarabe ba ɗan Nijar ba ne, Buzu ba ɗan Nijar ba ne, Babarbare ba ɗan Nijar ba ne. A'a, su ne 'yan Nijar. Saboda ba don wani abu ba, Bature ne ya cece su farko da suka zo shi suka waye musu da kai. Sai suka ɗauki duk wani mutumin Nijar ma ba mutumin Nijar ba ne, bawa ne a wajensu. Kuma ƙabilancin da kuka ɗauko na wannan Balarabe ne, Allah ya ba shi mulki, don haka kuna ganin tsirari ne. Amma ku sani cewa su ne masu arzikinku, su ne masu dukiyarku, kuma su ne jarumai a cikinku. Don haka za su haɗa kai su ma su nemi 'yancinsu da su da buzaye. Don haka tun da wuri, mai girma Ahmad Bola Tinubu da ƙungiyar ECOWAS, wallahi ku tashi ku zo ku yaƙi wannan sojan. Idan ba haka ba, idan 'yan ta'adda suka karɓa Nijar, to ranku zai ɓaci fiye da kowa. Tunda yanzu gashi dai Ƙasashe guda uku suke juyi, suke mulkin soja a Nijar: Burkina, Mali. Yau duk gashi galibi can 'yan tawaye ne suka mamaye Mali. Su ma 'yan gari ne suna so su ma an mai da su kamar bayi. Yau sun mamaye. Satin da ya wuce sun kashe 100 da wani abu, suka zo suka wata bariki ce suka zo suka mamaye ta gaba ɗaya. To Burkina ɗin ma ba zaman lafiya, su ma Burkina wasu kashi da dama na ƙasar ina hannun 'yan ta'adda. Wannan kuma Mali kashi wajen 70 ina hannun waɗannan 'yan tawaye. Sannan ga Nijar yanzu. Yanzu sojojin, labarin da nake ji, soja ne yake gaya min, yake nan gaba idan ba a tumɓuke wannan sojan ba, to mu ba za mu yarda a ringa kashe mu ba. Za mu tuɓe kaya mu ma mu shiga cikin yama. Ba za mu yi yaƙin ba. Tunda menene? Gaba ɗaya shi shi kaɗai rayuwarsa isa ne, iyalinsa ya kai su ƙasar waje. Kuma ba abin da yake tsinana wa mutane, ya hau kan dukiyar mutanen Nijar da ba tasa ba, ya zo ya dama watan ta'addanci ne ya kawo shi don ya mallaki dukiya. To don haka wajibi ne ECOWAS da Bola Tinubu a ɗauki mataki akan wannan sojan. Idan 'yan tawaye suka zo suka mamaye Nijar, to mu fa abin zai shafa fiye da kowa, domin bodojinmu ba a tsare suke ba. Ta ko ina daga Libya, daga ina ne za a ringa shigo da makamai, za su taimaka 'yan ta'addan tsirari da suke nan Najeriya. To idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wallahi, wallahi, wallahi na faɗa sau uku. Idan ECOWAS ba su zo sun ɗauki mataki, Ahmad Bola Tinubu mai girma shugaban ƙasar Najeriya, in ba ka ɗauki mataki ba tare da mataimakin ka Kashin Shatima, to wallahi ina gaya muku, wannan abin da na gaya muku shi zai tabbata. Muna da labarin da ba ku da shi. Muna samun labarin da ku ba ku da wannan hanya. Kun ga dai ku gwamnati ne, amma muna da labarin da ba ku da shi. Don haka muna ba ku shawara, lalle ai maza a kawar da wannan soja, a komo da Bazoum kan mulki. Shine mafitan mutanen Nijar. Amma idan ba haka ba, kun tsaya sakarci, in mun yi magana ku zazzage mu, ku ci mutuncin mu da sauransu. Mu wannan bai dame mu ba. Har ƙarya fa suka yi fa, aka ce wai an zo an samu kwamanda a Najeriya, an muni dukan tsiya. Ka ji wai mutanen Nijar wai za su zo nan Najeriya, wai an samu kwamanda an masa jina-jina, saboda ba don wani abu ba, kwamanda ya zama musu ƙofar samun kuɗinsu. Su kuma waɗannan sojojin da yake gafalallu ne, shashashai ne, su kuma suna ta fitar da dukiya suna ba, ai an je an wa kwamanda, an je an doki kwamanda a gida, an je mutanen Nijar sun je sun samu kwamanda sun doke shi. To yanzu Allah na tuba, in ban da wauta ma da jahilci, baƙo daga Nijar wai ya zo yi mun duka. Ai ni sarki ne kuma kwamanda ne ni. In ban da sakarci, to abin da yasa ana dadada musu rai. Yanzu an dadada musu rai, yau an wa kwamanda duka da sauransu. Wannan duk baƙin jahilci ne, amma na buɗe musu hanyar da suke cin abinci. Waɗannan sakararrun sojojin da yake suna da ejoji babu iyaka, su ma ba son su suke ba, kuɗin su suke so. Shi yasa duk sakarcin da ka sani ina ya mai. Yanzu ba zai iya fitowa ba, yau gashi watansa 3 da wani abu bai isa i fito Nijar ko roundabout ɗin nan na jikin watan ofishin ministan harkokin waje bai isa izo ba. Ya yi garkuwa da Bazoum, Allah kuma ya yi garkuwa da shi. Don haka ECOWAS, na ba ku shawara, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan ba ku taru kun fitar da wannan sojan ba, to 'yan tawaye sa zo su mamaye Nijar, daga ƙarshe su zo su zama mana bala'i. Wannan shine nake so in gaya muku. Don haka mutanen Nijar, zagi da cin mutunci ba komai baya canza kwamanda, domin ni ubana ɗan NEPU ne, ni kuma ɗan PRP ne. Don haka ni ban gaji tsoron siyasa ba, ban gaji watan ragwanta a siyasa ba. Jarumtaka ce ta haife ni, kuma jarumai suka tirenatar da ni akan siyasa. Don haka duk iya shegen da za ku yi, ku je ku yi ta zage-zage, ku yi a banza. Amma ina gaya muku, yanzu muka fara son Bazoum, Saboda demokuraɗiyyar muke so ta tabbata. Tun da aka yi wa Bazoum juyin mulki, har yanzu Nijar ta ƙi samun zaman lafiya. Kuma don munafunci, ku 'yan bokon Nijar da 'yan siyasar Nijar ba za ku fito ku faɗa kanku gaskiya ba, sai wannan wutar da ta taso ta zo ta cinye ku ta 'yan tawaye tukunna. Sannan ku kuma har yanzu magana da yake maka, gujin hijira suke ta yi a Najeriya. Duk wasu masu hali sun gudo Najeriya. To mai dalilin gudowar ku? Ku tsaya ku zama jarumai, ku fito ku karɓi 'yancin ku, ku wa waɗannan sojojin juyin mulki. Tunda 'yan iskan sojoji ne marasa mutunci waɗanda suka zo don su sace kuɗin Nijar, su sace dukiyar Nijar, sun bar ku sakararru. Yanzu gashi ya tara kansa tsaro. Yanzu sojojin na kuma ga su nan ana karkashe su kamar cinnakai. To soja ma an kashe 170, idan aka zo kan farar hula ya za ku yi? Kuma 'ya'yanku da jikokinku da ku duk ba za ku tsira ba. Ba don sakarci kuna nan kuna ɗaura wannan ɗan ta'addan sojan gindi, kuna bin bayansa, maimakon ku duba rayuwarku yanda take, amma ba za ku duba ba. Muna ba ku shawara, jaruman mutanen Nijar, ku tashi. Ba a neman 'yanci a cikin daɗi,